Ni wannan gwamnatin da ita yanzu ta mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, idan mutum ya ce malamai ba sa hawa kan mimbari su yi magana akan shi, ina ganin bai yi malamai adalci ba. Domin na san duk muhimman matsalolin da suka taso a Najeriya, babu wanda malamai ba su yi magana akan mimbarin ba kuma suka nemi ganin shi, kuma suka samu ganin shi su ƙara gaya mashi.
Wasu matasa suna cewa a baya sun ji su Malam Kabir Gombe suna huɗuba mai zafi sosai haka, a yanzu kuma a baya bayan nan an daina jin su Malam Kabir Gombe suna huɗuba mai zafi.
Ban san yaushe ne bayan ba.
Kamar lokacin gudu.
Shi ma ba daga hawan shi ne malamai suka fara yin zafi akan shi. Shi ma sai da wasu abubuwa suka zo suka ci suka ki cinyewa, a lokacin ne malamai suka yi zafi a kan shi. Duk surutun da wani zai yi a kanmu, shi mai surutun nan ba shi ne zai mana hisabi a lahira ba. Shi mai surutun nan bai da wuta, bai da aljanna, bai da sarari. Shi mai surutun nan wataƙila wani abu ne kawai dai bayyana a gare shi ya sani, ko ma wataƙila da sa aka yi, bai san menene haƙiƙanin alaƙar mu tsakaninmu da Ubangiji mu.
Mutane suna ta muku wannan zargi ne saboda batun Muslim Muslim ticket nan da kuka ƙarfafa goyon baya. Kamar akwai wani darasi yanzu da aka ɗauka shiga ku a Turai. Kamar wannan ziyara taku haka, wani irin darasi kuke ganin ya kamata a ce matasa da malamai da jama'an Najeriya sun ɗauka daga irin abubuwan da kuke gani a ƙasashen duniya?
Babu shakka Hausawa sun ce tafiya mabuɗin ilimi. Sannan duk lokacin da mutum ya yi tafiya, Ƙur'ani mai girma ma ya yi umarni a yi tafiya saboda abubuwa da ake karuwa da su. Na ƙara wayewa da ƙara fahimtar yanayin rayuwa da ma ƙara ganin wasu ayoyi na Ubangiji da duk dai za su ƙara wa mutum imani, duk akwai su a cikin tafiya. To irin wannan tafiya da muke yi a Turai akwai abubuwa da dama marasa. Wato na farko dai na gane cewa wato shugabanci abin da yake buƙata shine a yi wa waɗanda ake shugabanta adalci. Zalunci babu abin da yake kashe ƙasa kamar zalunci. Ƙasa shugabanci yana iya dawwama, ma'ana yana iya ɗorewa ya yi tsawo, wato idan an yi adalci. Ko da ko wataƙila shugabannin ba musulmi ba ne. Amma shugabanci yana rugujewa idan aka yi zalunci, ko da kuwa shugabannin musulmai ne. Yanzu idan ka ga irin ci gaba da ake samu a ƙasashe da zaman lafiya da kwanciyar hankali da walwalar rayuwa, ba sai an gaya masa ka adalci ba. Na sauka a hotel a nan Germany, waɗanda suka gayyato ni sun sauke ni a hotel. Da daddare, Malam Zahraddeen, ina so in sha ruwa, sai na sauko ƙasa ina tambayar ina ake sai da ruwa irin na roba haka wanda muka saba sha muke ganin shi da ruwa mai kyau, domin na saya na sha. To sai na sauko istiqba, na sauko reception na hotel ɗin. Da me yasa nake neman ruwan roba? Na ce saboda shi ne ruwa mai tsafta, ina so na sha. Sai suka yi ɗan dariya, sai suka ce ai duk ruwan roban da zaka saya a nan ne Hamburg, to muna tabbatar maka da cewa wannan ruwan famfon naka ya fi shi kyau. Saboda irin kuɗin da gwamnati ke zubawa ta kashe wajen tace ruwa da tsaftace shi domin al'ummarta da talakawa su sha ruwa mai kyau. Kamfanin da suke sayar da ruwan roba ba za su iya kashe ruwan su wannan gurin. Saboda haka ruwan famfon ya ma fi ruwan kamfanin kyau. Saboda haka duk inda na ga famfo ko a cikin banɗaki yake, in tara in sha ruwa na sha garari a garau. To ai kaga wannan mun ka kwatanta da yadda rayuwar mu take a ƙasashen Afirka, ciki har da Najeriya, za ka ga cewa tafiya tana da tsawo sosai.
To akan wannan ne wasu suke cewa suna zargin malamai wani lokacin kukan yi shiru idan aka yi wani abu na nau'i na zalunci ko cin hanci, ba sa jin ana huɗuba mai zafi akan shugabanni yadda za su iya samar da irin ruwa irin wannan da sauransu. Kamar me zaka ce ga matasan musulmai da suke ganin malamai sun fi karkata kan abin duniya sun kuma daina yin raddi, wato huɗuba mai zafi ga shugabanni don su yi abin da ya kamata?
Wato ƙarancin fahimta ne da kuma hamasa irin ta matasa. Ita shari'ar musulunci tana da ƙa'idoji da ta saka wajen yin shugabanni wa'azi. Idan shugaba ya buɗe ƙofa za ku iya zuwa ku same shi, ku yi masa wa'azi, ku gaya masa duk abin da za ku iya gaya mashi. Baya halatta ku ɗauko abin da za ku gaya mashi nan ya zama na akan mimbari nan ne za ku je ku gaya mashi. A'a, sai ku nemi izini ku gan shi ku je ku gaya mashi. Ya yi aiki da shi, bai yi aiki da shi ba, shi da Ubangiji shi. Ku kun sauke nauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora muku. Na'am, ai kan mimbarin ma an faɗa wasu mimbarori ne ba a yi maganganu akan shugabanni a ƙasashenmu ba. Nawa ne cikin shugabannin ke aiki da maganganun da ake gaya musu? Kamar yadda za ka ga cewa idan ka je ka gaya wa shugaban ai ba zai amfani ba. To haka kan mimbarin ba dan ka faɗa ba lallai ne amfani ba. A irin taurin kunne da muka sani da shugabanninmu a ƙasashen Afirka suke ci. To Amma kai abin da yake kanka shine ka yi amfani da mai shari'a ta ce mai Allah madaukakin sarki tura maka.
Amma malam, abin da
Amma idan shugaba kulle ƙofa, ba da za ku iya ganin shi ku gaya mashi, ku isar masa da saƙon Ubangiji. To nan ba ku da zaɓi, dole duk wata hanya da za ku yi amfani da ita domin saƙon ya isa kunnen shi, ko da ko irin waɗannan mimbarorin ne za ku isar akan wannan mimbarorin. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, ni ban gamsu cewa a Najeriya wai malamai ba sa faɗin laifukan gwamnati a masallaci.
Wasu matasa suna cewa a baya sun ji su Malam Kabir Gombe suna huɗuba mai zafi sosai haka, a yanzu kuma a baya bayan nan an daina jin su Malam Kabir Gombe suna huɗuba mai zafi.
Ban san yaushe ne bayan ba.
Kamar lokacin Goodluck.
In ka ɗauki misali lokacin da abin da Goodluck Ebele Jonathan ke shugaban Najeriya, shi ma ba daga hawan shi ne malamai suka fara yin zafi a kan shi. Shi ma sai da wasu abubuwa suka zo suka ci suka ki cinyewa, a lokacin ne malamai suka yi zafi a kan shi. Sannan abu na biyu, in ka bincika sai ka samu yana da alaƙa da ya kulle ƙofar da babu yadda malaman za su iya isa inda yake su isa masa gaske. Zan ɗauki misali kamar ni da kuma maluman da na sani. Ban san wani malami cikin maluman da dai mu muke da alaƙa da su ba da Goodluck yadda ya buɗe masa ƙofa ya iya isuwa inda yake har ya masa nasiha ko ya masa wa'azi. Wataƙila fastoci suna samun wannan damar ta zama da shi, amma dai maluman musulunci, ni dai ina cikin waɗanda har ya hau har ya sauka, daidai da rana ɗaya in dai ba a talabijin zan gan shi, wataƙila sai dai gan shi a kusa, amma bai miƙa buɗe ƙofa ko miƙa ƙanƙanta da maluma za su iya isa su mishi nasiha. To daga lokacin da shugaba kulle ƙofarsa, ba yadda za a yi maluma sai su mishi nasiha. Shari'a musulunci ta yarda duk zafin da za ku je ku ɗauka a kansa akan mimbari, ku je ku ɗauka in so jami'an tsaro su kai mishi. Amma matuƙar ya buɗe ƙofa ya ce ku zo ku gaya min na yarda, to musulunci bai da ka je ka zama da shi baka gaya mashi ba, ka ce kai akan mimbari za ka je ka tallata shi.
Amma kamar shugabannin yanzu misali, kuna iya kaiwa gare su ɗin tunda suna buɗe muku ƙofa ku gaya musu zahirin abin da ɓacin rai da mutane suke ciki ba tare da ɓoye musu halin da ake ciki kamar yadda wasu suke zargi?
Kamar shugabanni na yanzu, gaskiyar magana ba zan iya cewa ƙofar su a buɗe take gaba ɗaya ba kamar shugaban ƙasa, amma dai na san mukarrabansa da waɗanda suke kusa da shi suna buɗe ƙofofinsu a samu daman abin da isar masu akan su je su isar masa. Kuma shi yasa zaka ji yawan maganganun da malamai ke yi akan gwamnati nan akan mimbari ya fi yawa ƙwarai da gaske akan maganganun da malamai ke yi akan gwamnati da ta gabata. Ni wannan gwamnatin da ta yanzu ta mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, idan mutum ya ce malamai ba sa hawa kan mimbari su yi magana akan shi, ina ganin bai yi malamai adalci ba. Domin na san duk muhimman matsalolin da suka taso a Najeriya babu wanda malamai ba su yi magana akan mimbarin ba kuma suka nemi ganin shi, kuma suka samu ganin shi su ƙara gaya mashi. Ni na san abubuwa da dama manyan manyan sun taso a cikin wannan ƙasa, malamai ne suka tsaya tsayuwar daka. Lokacin da aka taso ana maganar rigima ta zanga-zanga na aid of bad governance, malamai sun yi ido huɗu da shi, sun nemi ganin shi kuma sun gaya mashi. Kuma malaman sun faɗa akan mimbarori da ba mu san iyakarsu ba na cewa ga halin talakawa ke ciki, dole gwamnati ta mataki me za ta yi ta warware musu. Na san an zo da matsala ta rigimar Nijar da za a je a kai yaƙi akan mutanen Nijar da ba su yi gani ba. Na san malamai babu irin abin da ba su faɗa akan mimbarori ba. Ko huɗu ba wasu nake magana akai ba. Bayan sun faɗi duk abin da ya kamata su faɗa mimbarorin kuma su tsaya nan ba, sai da suka samu neman ganin shi kuma suka gaya mashi. Na san an zo da maganar GLTBQ ne ko na abu mai kama da haka.
Samowa.
Samowa. Ita ma malamai babu abin da ba mu faɗa akan mimbarori ba. Ƙarshe ko muka sake kiran taro wajen malami 300 aka ce a je a same shi kuma a isar masa da saƙon. Idan ka lura ma abin da zai baka tausayi shine sanda malamai suka je suka isar da saƙon da zamanin maganar Nijar ɗin da zuwan da suka aka maganar Samowa ɗin, sai da aka samu waɗanda suka zarge su da suka je ɗin kuɗi aka ba su karɓo suka dawo. Kenan yanzu malami ma ya ce bari in je in buga shugabannin mu musu nasiha, har yanzu ya ƙara jefa rigima ne tsakaninsa da wa da talakawa.
To malam, kamar waɗannan zarge-zargen ku malamai idan kuka ji ana yin su ya kuke ji?
To ai mu abin da muka sani, Allah madaukakin sarki abin da ya faɗa mana shine ya ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina 'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Baka zama cikin waɗanda Allah yake son su suke son Allah sai ya zama akan abin da ya shafi addini baka tsoron zargin mai zai. Mu ba ma sa lissafin surutun da wani zai yi a kanmu saboda dalilai da yawa. Daga cikin dalilan kuma shine duk surutun da wani zai yi a kanmu, shi mai surutun nan ba shi ne zai mana hisabi a lahira ba. Shi mai surutun nan bai da wuta, bai da aljanna, bai da sarari. Shi mai surutun nan wataƙila wani abu ne kawai dai bayyana a gare shi ya sani, ko ma wataƙila da sa aka yi.
Bai san menene haƙiƙanin alaƙar mu tsakaninmu da Ubangiji mu. Shi wannan wanda ya sani shine Allah madaukakin sarki. Shi muke so ya ga abin da muke yi, ya fahimci abin da muke yi, wato ya ga abin da muke yi cewa muna yin abin da ya kamata, shi zai saka ka mana, shi zai azabtar da mu mun yi abin da ba daidai ba. To kaga Allah madaukakin sarki shi muke so ya san wannan. Shi kuma Allah ya san wannan, ya fahimci wannan tun kafin ma ya halicce mu. Saboda haka kenan hankalin mu zai ba mu natsuwa da kwanciyar hankali. Abu na biyu, dokoki da shari'a ta saka mana, mu ga shin mun bi wa'annan dokoki ko bi wa'annan dokoki ba. Matuƙar mun bi wa'annan dokoki, ba za mu damu da surutu wanda ya jahilci dokokin ba. Dama aikin mu ne mu karantar da shi, mu ilmantar da shi. Sai mu ɗauki duk surutu da zai yi da abin da zai yi yana cikin babin bai gane bai fahimta ba. Mu je mu ci gaba da ƙoƙarin fahimtar da su. In Allah madaukakin sarki ya sa suka fahimta, alhamdulillah, haka muke so. In ba su fahimta ba kuma, dama makullin zuciyarsu da ake buɗewa fahimta ta shiga ba a hannun mu yake ba, a hannun Ubangiji yake. Shi yasa Allah kira kansa da muqallibul qulub.
Menene wanda tabbaci zaka bai wa jama'a, tunda dai kuna cewa kuna iyakar bakin ƙoƙari wurin isar da bacin rai da ma dai zarge-zarge na rashin aikata ba daidai ba da ake gwamnati ga shugabanni?
Eh, farko dai a fahimci wani abu, ba malamai ne kaɗai Allah ya ɗora wa nauyin isarwa shugabanni da damuwar talakawa. A'a, duk wanda ya samu dama Allah madaukakin sarki ya ɗora masa. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi. Duk wanda ya ga abin ki a cikin ku, ko malami ko ba malami ba, in zai iya canja da hannunsa. Idan doka ba ta hannunsa da ba zai iya canjawa da hannunsa ba, to ya canja da harshensa. Idan ba hanyar da zai iya bi ya isar ya canja abin da harshensa, to ya ƙi abin a cikin zuciyarsa. Wa'annan matakai Allah ya ɗora su ne akan kowa gwargwadon iyawarsa. Saboda haka a gaya wa gwamnati gaskiya cewa ana cikin matsala kaza, ana kaza, mutane su ɗauka wannan kamar malamai ne Allah ya turo domin su yi wannan.